Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Rikitaccen al'amari ne ya faru a gidan da aka kai ma Dangajera. Domin a washe garin da aka kai ta wannan gida da 'yan garkuwa suka ɓoye ta, ta yi ido biyu da mutumin da shi take ganin ya sa ta a wannan taskon. Mutumin da bata taɓa tunanin zai juya mata baya a rayuwa ba. Mutumin da ta fita neman shi wannan siraɗi ya afku da ita. Kallon kallo suka hauyi a junansu, kowa ya kasa magantuwa, mamakin ganin juna kowa ke yi a junansu. Alhaji Zakari ne ma ya nuna ta da hannu, baki a buɗe a rikicensa. Ita ma shi take wa kallon mamaki, idanu a waje. Hajiya Salma, ke ce? Me ya kaki gidan nan? Kada da ke ma sato ki akai. A sanye cikin murya mai rauni Hajiya Salma ta ce, wallahi motar mu aka tare a hanya suka ɗauke ni ni kaɗai. Ban san dalilin da yasa suka sato ni ni kaɗai ba. Ban san ma su waye ba, ban san mene musu ba. Ai mutanen nan ba sai kai musu wani abin ba. In dai kaddara ta haɗo da kai sai ta Allah, amma ni kam har gida aka ɗauko ni cikin dare ta hanyar fitar da hayyaci daga jikina. Madam ta ce, a wannan halin da muke ciki ba mu da lokacin da za mu tsaya baiwa junan mu labarin abubuwan da suka faru. Ka gani nan, kai ne sillar sanadin da na zo nan. Da sauri Alhaji Zakari ya ce, kamar yaya? Wallahi ba hannuna a cikin zuwan ki gidan nan, dan ban ma san mutanen nan ba. Ni ma kullum addu'a ta shine Allah ya kawo min mafita ya fitar ni a gidan nan. Hajiya Salma ta ce, fitowa neman ka da na dan na yi maka babban albashir shine ya haddasa min shiga wannan uƙubar, amma na gode wa Allah da na ganka a hannun mutanen nan. Allah ya sa su kashe mu duka ni da kai, ko Allah ya hutar mu jin kunyar duniya na abin da kai ka kuma bari a doron ƙasa. Alhaji Zakari ya ce, kamar yaya? Ban fahimce ki ba. Ni kam insha Allah zan fita a gidan nan, dan ba ni da lambar wanda zan ba su, shi yasa ma na daɗe a cikin gidan nan. Ba ni da lambar mahaifiyata, ɗana ne kuma kaɗai na san zai fidda ni a cikin gidan nan idan ya ji halin da nake ciki. To ban da masaniyar inda za a same shi, amma tun da Allah ya sa mun haɗu ta kwana gidan sauƙi, dole a fito da mu a tare, don kuɗi tsababa suke buƙatar a ba su. Su ba da ni, na ba su lambar abokina amma ya kasa biya, shiru ba ma a samun lambar sa. Kallon banza Hajiya Salma ta yi masa, kana ta ce, ai Irfan ba ɗanka ba ne, nawa ne. Ka jira ɗanka da zai zo duniya ta jikin Laila in ta haifa maka sai ya zo fidda ka. Amma Irfan kam uwarsa da yake so take son shi ita zai fitar a wannan ukubar. In ku sai ya fidda ka, to ni ma na haƙura, kowa ya zauna a bakar wahalar, dan zan hana ya turo kuɗin in dai da na fitar ka ne. Kafin ya magana har sai gaba ta bar shi a gun. Dama a makewayi suka haɗu, da yake ban ɗakin gidan haɗe yake da na maza da na mata. A bakin ƙofar toilet ɗin suka kicibis. Dafa kai yayi kawai yana jin suya cikin ransa, yana ganin kamar mafita ta zo masa, ashe ba haka ba ne. To wai me matar nan take nufi ne? Ya ji ta ambaci Laila, ashe bata manta da ita ba, ashe bata daina kishi da Lailan ba. Shi yanzu ma bai san Lailan na raye ko ba ta raye ba, har tana wani ambatan cikinsa da ke jikin Laila. To ya aka yi haka ne? Dole ne ya samu a kansa mafita, saboda ya gaji da zaman tsinannen gidan nan da gara gidan yari da shi. Gabza kawai suke ci, da safe biredi yanka biyu da ruwa rabin kofi, da rana kuɗin garin kwaki ba ruwa, da dare tuwon dawa mai haɗe da tsaki ko dusa loma uku, ko kuma a ba su ɗan wake na rogo mai tauri. Alhaji Zakari ya tuna uban kuɗin da yake da shi a banki, amma sai gashi ya shiga masifa yana cin ciman da ko 'yan ƙauye albarka, kai ko mai gadin gidansa mai daɗi yake ci. Kullum nazarinsa da tunanin anya ko ba wani ne yasa aka sato shi ba, saboda a ranar ya kai kuɗi banki da ya sai da wasu motoci guda biyu, kuma abokansa sun sani wata 5 da kwanaki kenan da kawo shi. Yana goge hawaye yana nadamar rayuwa da abubuwan da ya aikata, sai a yau yake tunanin ɗansa Irfan. Yanzu da a ce ya nuna masa soyayya sun shaƙu da juna, bai ci amanar su ba, da tun haka bata faru da shi ba. Yanzu gashi uwarsa ma bata ta shi, da a ce mahaifinsa na raye da tun ya baza malamai ana addu'a. Anya ma kuwa Hajiya da Luwa ita ta haife shi. Yana ta wannan tunanin yana goge hawaye ya shige ɗakin da aka ajiye sun. Irfan dafa da kansa, zuciyarsa na masa zafi game da wannan abu da ya faru. Wai ashe da sa hannun Zinariya a sace mahaifiyarsa? To ita kuwa me take nema? Me kuma suka yi mata? Wani ɗan sanda ne ya ce masa, bawan Allah, za mu tura mutanen nan kotu a yau ma ba sai gobe ba, saboda su girbi abin da suka shuka a can. Irfan ya ce, to wannan kuma su ta shafa, ni kam na sake ta, ba zan sake zama da ita ba. Ina son jin matsayin da mahaifiyata take ciki dai. Ɗan sandan ya ce, ai yanzu haka ma jami'an tsaro sun doshi gidan da aka ajiye mutanen a wani daji da suka yi gida. Wato farkon tonuwar asirin nasu, wani yaro suka sata, iyayensa masu faɗa a jini, babansa shugaban jam'iyya ne, siyasa na yi da shi, kuma iyayensa a tsaye suke a kansa, an shirya shi da tsaro da kuma asirai. A dalilinsa da suka ɗauke shi a hanya komai nasu ya zo ƙarshe. Ɗan sandan ya kalli mazan ya ce, ka gansu nan ba 'yan Kano ba ne, 'yan Zamfara ne. Mutum ɗaya ne ɗan Kano a cikinsu, wanda shine muka haɗa su da 'yan sandan suka tafi tare ya kai su gidan maɓoyar tasu, wanda shine idonsu akan komai. Shi kuma amanar abokinsa ya ci, domin abokinsa Ya yarda da shi, amma sai da ya cuce shi, ya haɗa baki da waɗannan suka je suka sato abokin nasa har gida a dalilin wasu kuɗi da suka ji yana tare da su, kuma haƙar su bai cimma ruwa ba don ba su samu kuɗin daga hannunsa ba. Zancen da nake maka ma a yau suka ido biyu Allah ya nuna shi alhajin da aka ci amana ya san ashe da suka hannun abokin nasa a sato shi da aka yi. Kuma yanzu haka dai an je an taho da mutanen cikin gidan, kafataninsu suna asibiti ana duba lafiyarsu saboda jigata da suka yi, dan wasunsu ma cutar yunwa ta kama su, wasu kuma hawan jini. Irfan ya ce yanzu dai ni mahaifiyata kawai nake son gani. Ya kalli Zinariya da take kuka ya ce ke kuma munafuka, Allah ya isa tsakanina da ke, kin ha'ince ni, kin ci amana ta, Allah kuma ba zai barki ba. Ba ni ba ki, saki biyu na miki, ɗayan ma zan cike miki a gaba. Ta ɗora hannu a kanta tana ihu. Ɗan sandan nan mai aikin doka mutane kulki ya ƙara doka mata a kanta yana faɗin yi mana shiru munafuka, yar damfara macuciya, ba yanzu zaki kuka ba sai kun je gaban alkali idan ya yanke muku adadin zaman gidan kaso da za ku yi, in ma life in prison ne ke kika siya ai. A daidai lokacin da Irfan ya miƙe ya fito shi da wani ƙofar suna son zuwa asibitin da aka kai su Momi, Mansur ya iso a motarsa. Mansur dai kam shi ma ya ji mamakin wannan batu, ya ƙara da cewa amma Zinari ta shammace mu, ta sa na yi mata kyakkyawan zato, ashe ita ce shegiyar a cikin su. Lalle Allah baya barin mugu a cikin mutane na gari, kowa sai yayi nadama insha Allah akan halayyar da ya ɗauko kansa mara kyau. Mu je zuwa. Irfan ya ce ni burina in ga momi na, Allah ya sa bata cutu ba dai. Mansur ya ce amin Allah. A babban asibitin AKTH aka kai mutanen da aka kwamushe, kowanne an bashi kulawa sosai, wasu magunguna kawai aka ba su, amma ita momi jininta ne ya hau da ta ji labarin ashe ta saka hannun surukata Zinaru uwar gidan Irfan a sace tan, ai faɗuwa ta ta suma agun. Sai da likitoci suka tsaya a kanta da taimakon su da ta farko ta dawo daidai, dan kuka ma ta ringaye da ta farfado tana son batu wai Zinariya ta ci amanarta, ta ci amanarta da ta ɗanta, ashe ba ta ƙaunar ta dama za ta iya sa a kashe ta kenan tunda har ta iya ba da ta. Haka su Irfan da Mansur suka zo suka tarar da momi tana wannan kuka, su suka ringa tausarta suna bata baki. Irfan ya ce momi kwantar da hankalinki, komai ya zo ƙarshe, na saki Zinaru saki biyu, ba ni ba ita, dama ya kallon kitse ake wa rogo, ashe ita ce muguwar a cikin matan nan. Momi ta katse kukan da take ta ce wallahi Irfan ka koma ka cike mata saki ɗaya, uku nake so kai mata, shegiya maha'inciya, in baka cike mata ukun nan ba raina ba zai fari ba, gaba za ta iya ba da kai a bata kuɗi tunda saboda ta samu kuɗi ta hakan, Allah ya so ma baka tura musu kuɗin da suka buƙata ba, tsinannu gara da suka shiga hannu, Zinari ta yi kyan ɗan maciji, wallahi sai na biya ko nawa ne dan na ga ta yi zaman gidan kaso na dindindin, shegiya mai ido a tsakarka, gara da Allah ya sa baka haihu da ita ba ashe. Haka momi ta wani tana zage Zinaru in ta tuno ƙaunar da take mata, in ta tuno ƙaunar da take nuna mata ashe ƙarya ne, sai ta yi ta hawaye dan bakin ciki. Wani ɗan sanda ya ce ai Hajiya wannan ne karan farko da ta fara wannan bakin hali na yin garkuwa da mutanen. Hajiya Salma ta ce shegiya da ta samu guri da sai ta zama ƙwararriya, Allah ya tona asirin wanda suke yi a bayan fage ma. Kowa a gun ya ce amin. Har gida 'yan sandan suka raka momi, kana aka ce ana son Irfan ya koma station zai saka hannu a wasu takardun. Sai da suka ga hankalin momi ya dawo jikinta, shi da Mansur kana suka sake koma station din. A lokacin kuma suka ƙara tarar da wani babban al'amarin, domin Alhaji Zakari ne yake kuka sosai akan cin amanar da abokinsa Alhaji Lawan ya yi masa. Ya amince masa ya bashi amanna a komai nasa in zai yi sai ya shawarce shi ko ya sanar masa, amma ashe cindin duniyarsa yake bai sani ba. Shi da Alhaji Lawan ya wuki wuki, kana ganin sa kaga mara gaskiya ya zama tamkar wata mujiya, yana tsakiyar 'yan sandan bayan shan duka da yayi an saka masa ankwa. Gefe guda kuma ga Zinariya nan jikinta ya gaya mata, dan Irfan na ba da baya aka hau naɗa mata na jidu, tunda suka ga yanzu ba igiyar aure a kanta suke laftarta. Tun a station ta hau yin nadama da dana sai ni lalle son kuɗi da zarmewa a kansu ba abin da ba sa kai ka, gashi son kuɗi da biyan rudin zuciya harin jaye ta ya kai ta ya baro, bata riƙe maraicin ta ba, bata kuma riƙe talaucin ta ba, babu abin da ta rasa a gidan Irfan, sai gashi cin amana ya ja mata dana sani, bawan ba kanin da ta tuno kannanta mata da mahaifiyarta ba su da me musu dama, sai ita tuni take fashiya da kuka mai tsama rai. Dan sandan nan mai riƙe da kulki kuwa kanta yake yi yake rabka mata, tuni take jin bakinta ta shiru tana haɗiyar zuciya. Su kuwa mazan nan yan Zamfara ba a ma magana wajen tausan su, dan dama sun saba zuciyarsu kuma ke gashe take, ko hawaye ba su zubar ba, yan Fulani ne Hausar su ma ba ta fita. Shi kuwa Alhaji Lawan hawaye yake fiddawa dan aji tausayinsa, amma ko na dama babu a ransa. Mansur yayi mamaki matuƙa da ya ga Irfan ya tunkari Alhaji Zakari yana faɗin daɗi, daɗi kai ne a nan, me ya faru da kai? Ido waje Alhaji Zakari yake kallon Irfan, daga baya kuma sai ya saki murmushi ya buɗe hannayensa ya rungume Irfan yana faɗin alhamdulillah Allah ya kawo ɗana abin sona, kai nake ta addu'ar gani a yau. Irfan ya Ce, "Daddy, me ya faru na ganka anan kai ma?" Alhaji Zakari ya ce, "Labarin mai yawa ne. Na san dai alhakinka ne ke bibiya ta, yaro na, har haka ta faru da ni. Kada dai har da kai a cikin masu yin garkuwa da mutanen." Da sauri Alhaji Zakari ya ce, "Ba ni cikin su, amma da ni a cikin wanda suka sata. Ka gan shi nan, shine abokina da na amincewa, shi kuma ya haince ni, yasa suka sato ni har gida saboda su samu kuɗi a hannuna." Irfan ya gyaɗa kai ya ce, "Ashe shine ɗazu ake bani labarin ya saka an sato abokinsa? Ni ashe mahaifina kai yau haka? Wallahi ba zan barka ba sai na sa ka yi rayuwar firzin ta muddin rai. Kai yaro, baka isa ba, na fi ƙarfinka," cewar Alhaji Lawan da yake bayan kanta, hannunsa ɗaure da ankwa, shi ne wa yake da bakin magana kai jama'a. Dan sanda mai ɗauke da kulki ya kai masa bugu mai kyau bakinsa, take haƙori guda biyu ya biyo baya, sai ga jini shar na zuba. Dole ya shiru bai sake maganar ba. Irfan ya ce, "In banda abinka, kai da kake da babban laifi har kana da bakin magana, to tunda ka ce ban isa ba, zaka ga isar tawa, zan nuna maka na isa har na yi yawa ma." Abin mamaki kuma sai suka ga Alhaji Lawan ya fashe da kuka yana faɗin, "Allah ya isa na Laila, Allah ya isa, wallahi ita ce ta ɗora ni a keken bera, ita ce silar faruwar komai, domin ita ce ta kawo min batun mu yi maka haka Alhaji don mu samu kuɗi a gunka, sai gashi ita ta yi aure tana can hankalinta kwance, ni gani a tashin hankali." Inspector Musa da yake tsaye ya kalle shi ya ce masa, "Wace ce Laila kuma?" Alhaji Lawan ya ce, "Laila ita ce tsohuwar budurwa Alhaji Zakari ya santa, amma ta yi aure wata 5 baya a lokacin da muka fara shirye-shiryen sace Alhajin na ji ta yi aure." Alhaji Zakari ya miƙe tsaye, jikinsa na tsuma da karkarwa, ya faɗin, "Laila, Laila ka ce fa?" Alhaji Lawan ya ce, "Kwarai, Laila dai da ka sani ita ce farkon faruwar wannan lamarin." Ai Irfan ma jikin rawa ya ɗauka, sai dai ya riƙe Mansur da shi ma kansa ya kwance yana faɗin cakwakiya a cikin ransa.
A kiɗima Alhaji Zakari yake faɗin, "Aiko duk inda Laila take a faɗin duniyar nan sai an je an nemo ta. Me na tsare mata da har za ta iya haɗa baki da wani a cuce ni? Wani ma abokin shawara ta, ban taɓa jin irin wannan rikitaccen cin amanar ba. Allah ya isa tsakanina da ku. Yau duk inda Laila take sai an kawo ta nan station ɗin shegiya. Na fito da ita daga wahala, ashe ni za ta saka a ciki." Ya fashe da kukan bakin ciki. Inspector Musa ya ce, "A bamu address ɗin gidan iyayenta mu sa a kamo ta yanzu nan." Alhaji Lawan ya ce, "A Kaduna iyayenta suke, amma an ce a Kano take aure, sai dai akwai kawunta a Kano zai san inda take. Ni zan kawo muku Laila," cewar Irfan da idanunsa suka kaɗa suka yi jasir. Alhaji Zakari ya zuba masa idanu, mai Irfan yake faɗi haka? Ya san inda take aure kenan a Kano? Irfan ya zuba mahaifinsa idanu ya ce, "Ni ke da haƙƙin kawo muku Lailan nan gun, domin ni Allah ya kaddara a aurenta." A zabura Alhaji Zakari ya ce, "Kai kuma? Kai ne mijinta? A garin yaya kuka yi aure da Lailan?" Irfan ya ce, "Labarin mai tsaho ne, ni dai na san ta zama matata a rashin sani ne, amma ta hanyar kawunta da ya zama waliyina a nan Kano. Don haka a yau Laila za ta girbi abubuwan da ta shuka tun daga yaudara ta da ta yi ta ci min amana, kai ma ta ci maka amana, ta butulci maka, ni kuma ta cuce ni ta kassara rayuwata ta hanyar kawo min ciki." Kuma sai kuma ya shiru tuna cewar idan ya fayyace cikin Lailan nan mahaifinsa ne a nan gun, kamar ya ta gayyara daɗinsa ne, ya kuma tona asirin kansu. Wayyo, yau kam da madan gajera na gun da sai ta fasa kwantin da burinta dai daɗin ya tozarta, fatan ta wannan ranar dama da daɗin zai kuka da nadamar tarayyarsa da Laila. To amma tsakanin ɗa da uba ma fa sai Allah, bare Irfan mai son iyaye ne. Mansur ya zuba Irfan ido, gabansa na faɗuwa, tsoronsa shi ma kada ya faɗi komai, sai je ya birki a zancen nasa. Shi ma Mansur ɗin ya ji daɗin hakan kamar yadda wasu masu karatu da masu saurare suka ji daɗin wannan rufin asiri da Irfan yi wa kansa. Inspector Musa ya ce, "Aiko tun da faɗuwa ta zo daidai da zama, yanzun yanzun nan aje a taho da Laila." Mansur aka baiwa dama ya je ya taho da Laila. Mansur na fita, Irfan ya fita waje don kiran Momi ya sanar mata wannan lamari. Zinariya da ke bayan kanta jikinta na mata ciwo na dukan da ta sha, sai ta ji kanta ya mata gingirin gim. Jin wannan batu na Laila, to ashe ba ita kaɗai ba ce makwamashiyar, kafin ta san kan harkar ma ashe Lailan ta fi ta sani. Lallai gara da suka zamo su biyu ko a yi masa sassauci a tare. Kina wasa da hukuma kenan Zinariya. Alhaji Zakari ya rinka fidda zufa yana tsoron sake gamuwarsa da madangajera, dan ya san ya tafka mata kurakurai da dama, gashi tun da ya haɗa ido da ita yake jin wata shakkun ƙara haɗuwa da ita, yanda ya ga ta zama babbar mace. Ya san ba Salmar da ya sani bace a da, ya san idan ta ji wannan lamari sai ta furta ba daɗi, dan ma Allah ya sa ɗansa mai tarbiyya ne da sanyin hali da yafiya. Cikin mintuna sai ga Mansur ya dawo tare da Laila da cikin ta ke ta murɗawa ganin ta a station, dan Mansur bai gaya mata komai akai ba, ya dai ce za su je caji office da ita, mai gidanta ne ya aiko ya kai ta. Tunaninta ko shi aka kama, to ita asuwa kuma zai sa ta je alhalin ga matan so su jana. Ai tana shiga da ta haɗa ido da Alhaji Zakar da Alhaji Lawan, su matsayi ta
Motsi ta yi kas da idanta don wani abu na daban ta hau ayyana a ranta. Alhaji Lawan na ganin ta ya faɗin, gata nan, ita ce, wallahi ita ce munafuka da ke aka fara komai. Inspector Musa ya daka masa tsawa, yi mana shiru, za mu ji komai daga bakin ta ai. Cikin ta ya sake ƙugi da kartawa a karo na biyu. Ga cikin nata ya fito zai kai wata 7 a yanzu, dan duk wanda ya ganta zai gane mai ciki ce, dan ma ba ta da girman ciki sosai. Inspector Musa ya ce mata, Laila ko? Ya faɗa yana tsatsare ta da idanuwansa, fuskarsa ba alamar fara'a. Da rawar jiki tsoro bayyana tare da ita ta gyaɗa kanta, ya daka mata tsawa, saura kiris ta saki fitsari. Ya ce mata, magana zaki min ba gyaɗa kai ba. Ta ce, eh, ni ce Laila. Ya gyaɗa kansa yana faɗin, to ɗago kanki sosai ki mana bayani, ko kuma mu lallasa ki kamar yadda muka lallasa waccan jiki. Juya ki kalle ta sosai, kin santa? Laila ta ɗago kanta ta kai kallonta inda ya nuna mata. Zinariya ta gani a wani hali da alamun ta ci dukan tsiya ne, ta yi tsuru-tsuru a bayan kanta. Laila ta ce, na santa. Inspector Musa ya ce, wace ce ita a gunki? Ta ce, Zinariya ita ce uwar gida a gun mijinmu. Inspector Musa ya murmushi ya ce, kuma sana'ar ku ɗaya da ita ko? Dukan ku ƴan kwamushe ne. Ita ta shiga cikin ƴan kidnapping, sun yi garkuwa da uwar mijinku, ke kuma kin haɗa baki da wancan mugun abokin saurayin naki na da, wanda yanzu shine mahaifin mijinki, kun yi garkuwa da uban mijinki ko? Ta yi shiru jiki na kyarma. Ya sake daka mata tsawa, ke waye wannan agunki? Ya nuna mata Alhaji Zakar da ya zabga tagumi yana kallonta da mamaki akan fuskarsa. A sanye ta ce, shine manemi na a da kuma mahaifin mijina ne. Inspector ya gyaɗa kansa ya ce, yayi kyau, to muna so mu ji yadda aka yi watanni 5 baya da kuka fara murmura wajen kassara rayuwarsa ta hanyar son ku sace shi don ku samu kuɗi a hannunsa. Ta waro ido waje, idanunta na tsayar da hawaye, ta ce da shi, wallahi ni tun a lokacin ban san hakan zai zamo gaskiya ba, don tun da na kai maganar gun Alhaji Lawan ban san zai aikata ba. Sau ɗaya zuwa biyu ne maganar kuma na barta, ban san ya aka yi ba. Ƙarya kike ma kira, zaki faɗi gaskiya ko sai na sa an sa min ke a sel an zane ki da kulki, cewar Inspector Musa. Laila ta tattaro nutsuwarta ta ce, wallahi ranka ya daɗe, iya gaskiya ta nake gaya maka. A lokacin da abun ya faru muna soyayya da Alhaji, to sai ya yi min alƙawarin zai bani mota saboda ya fara kasuwancin motoci, an kawo masa wasu masu kyau na yayi guda biyu, ni kuma sai na nuna ina son guda ɗaya, sai ya ce in bari sai an sake kawo wasu, wannan wasu yawa alƙawari zai baiwa. Ni kuma sai na ji haushi tunda shine sanadin zamowa ta yar duniya, tunda ban san wani namiji ba sai shi. Daga kansa na fara bin maza, kuma idan na tambaye shi abu baya bani akan lokaci, haka yake min. Sannan bayan an yi hakan da kwanaki na nemi da ya bani wasu kuɗaɗe, nan ma ya hana min. A ranar kuma na ji yana cinikin waɗannan motocin da ya hana ni cikin su. Kawai sai shaidan ya ribace ni, na je da abokinsa Alhaji Lawan na ce masa me zai hana ba za mu samu wanda zai su ɗauke shi ba, mu buƙaci kuɗaɗe a gunsa tunda shi ma mabuƙacin kuɗin ne. Ni kuma na gaya masa abubuwan da na nema gun Alhajin ya hana ni. Abin mamaki bai nuna min zai ki ba, na zaci zai yi ja akan maganar, amma sai na ga ya fi ni zaƙewa ma. To bayan an yi hakan sai ya ce in taya su fakon Alhajin akan duk motsinsa. A ranar da aka gama cinikin motocin na sani dan muna tare, na je yana cewa kuɗin sun zo masa, yana godiya a waya.
Take ni ma na sanarwa su Alhaji Lawan shi da wanda suke shirya abin. Sai bayan an gama shirya komai kuma sai ga Alhaji ya bani kuɗaɗen da na nema a gunsa. Jiki na yi sanyi, na koma wa Alhaji Lawan na ce masa ni kam a janye wannan abu, ni kawai na bar shi, ba na so a yi garkuwar da shi. Shi kuma ya ce ma tunda suka fara sai sun kai ƙarshe. Nai nai da shi ya kiya, dole na bar shi, amma na ce masa ni kam ba ruwana a cikin lamarin. To wallahi tun daga nan ban sake jin ɗuriyar Alhaji ba har na yi aure. Na zaci ma Alhaji Zakarin tafiya yayi wallahi, dan ban ji komai akan lamarinsa ba tunda Alhaji Lawan bai zo ya ce min komai ba. Wannan ne iya abin da na sani. Inspector ya gyaɗa kansa yana kallon Alhaji Lawan yana faɗin, kaji abin da Laila ta faɗa, haka ne? Take Alhaji Lawan ya ce, haka ne, an yi hakan ranka ya daɗe. To amma ya labai ai. Inspector ya katse shi tare da faɗin, yi mana shiru munafiki, a yanda ka shirya maganar ka ka faɗa ne akan Laila da hannunta dumu dumu, to ashe ita nata laifin bai kai naka ba tunda ta daɗe da cire hannunta kuma bata san kun yi garkuwa da shi ba sai yau ko? Alhaji Lawan ya gyaɗa kansa yana fitar da zufa, cikinsa ya ɗori ruwa. Laila ta saki ajiyar zuciya jin kamar inspector zai wanke ta, sai kuma ta ji inspector ya ce, ke kuma? Ya juya gare ta da babban murya ya ce, dole za mu hukunta ki tunda ke ce silar komai, za ki fuskanci hukunci a gun alkali idan mun tura ku kotu. Wani ihu Laila ta saka haɗi da zubewa a wurin sumammiya don ta tsorata da yawa fa. Ai fa kanta suka yi. Irfan ya ɗauke ta da gaggawa ya saka ta cikin mota. Mansur ne ya ja motar yana faɗin, inna lillahi, mu kai ta asibiti mafi kusa. Wani ɗan sanda inspector ya ce bisa a baya. Alhaji Zakar ma bin su yayi dan motar police ɗin suka hau suka bi bayan su Mansur ɗin. Shi kuma Alhaji Lawan aka tura shi bayan sai.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.